Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 36. Washe gari da safe ya ce su shirya kai su gidan Dada, gaba ɗaya har da 'yan biyu za su tafi. Muna tsaye a falo suna jiran Amira, sai ga ta ta fito da wata fitar gam ta atamfa. Ta kama ta tsam kamar za ta tsage idan ta yi numfashi mai kyau. Sai ɗan mayafi da ta rataya a kafaɗa. Yana kallon yadda Bashir ya kalle ta. Kafin ta ƙaraso inda muke na ce mata ta juya ta canza kaya. Yana jiran na ji ya ɗora nasa faɗan, sai cewa ya wai ta wuce su tafi, baya son ɓata lokaci. Ya tasa su a gaba yana baya, suka banna a tsaye kamar wata bishiyar da aka dasa. Haka na kusan wuni ina saƙa da warwara ni kaɗai akan sababbin halayen Amira da na kasa fassara ma'anarsu. Shin da wata manufa take yin su ko kuwa haka kawai? Idan ma yin kanta ne kawai, shi kuma Bashir fa, da baya ganin laifin abin da take aikatawar. Gaskiya ba zan zuba ido ba saboda zuciyata ba ta da ƙashi. Ko don gudun afkuwar barna, dole na taka birki, tunda Bashir ba muharraminta ba ne. Shaiɗan yana iya ƙawata masa ita ya kuma tunzura zuciyarsa ga aikata abin da bai kamata ba. Duk da na yarda da Bashir, ba kuma na masa tunanin wani abu makamancin haka, amma fa zuciya ba ta da ƙashi. Allah sarki, ni a sannan san zancen a ce wata aba mai kama da soyayya tsakanin Bashir da Amira bai taɓa zuwar min ba. Kawai ina ɗauka abin ne a matsayin tashan fitsara da ke kanta. Daga irin kalamanta a yanzu kuma nake ganin kamar aure take so. Duk da ina mamakin dalilin da kwata-kwata yanzu samarin nata babu mai zuwa ko waya ta daina yi da su. Sai na mai da hankali na cikin yayye na marasa aure, na fara ƙoƙarin samo mata wanda za su daidaita da shi. Abin da ya raba mana gari da Amira kwata-kwata na sallama ta tabar min gida gaba ɗaya a wani zuwa da Bashir yayi. A lokacin dama na fara gajiya da halayenta, saboda kullum sabon salon da za ta bullo min da shi. Gaba ɗaya ta gama raina ni, na kuma rasa musabbabin rainin. Da har ta kai Amira ta shiga ɗakina ta buɗe cikin kayana ta ɗauki abin da take so ba tare da ta tambaye ni ba, sai dai kawai na ga abu a jikinta. Duk faɗa da masifa da zan yi mata kuwa ba zai hana gobe ta sake yi ba. Duk da haka na ci gaba da haƙuri, nake zaune da ita, saboda a yanzu idan na yi wa Bashir ƙorafi baya cewa komai, saɓanin da da ƙyar sai ke jira ta yi abu ya samu na yi. Abin da ya faru da ya sa na tilasta mata barin gidana kuwa shine zuwan da Bashir ya yi ƙarshen wata. Fasalin ginin gidanmu korido ne guda biyu, hagu da dama, kowanne da ɗakuna biyu yana kallon ɗaya a ciki. Don haka na ɗauki ɗaya nawa da na Bashir, ɗayan kuma ya zama ɗakin su Amira, Amna da Farida, ɗaya kuma na yara maza. Bayan da Bashir ya gama weekend ɗinsa ranar Litinin ya koma Legas. A ranar saboda tsabar gajiyar da na kwasa a hannunsa, sai Amira ce ta haɗa yara abin tafiya makaranta. Suka bi Amira da ke kai Bashir airport ya sauke su a makaranta. Da misalin 12 na rana na fito daga ɗakin Bashir bayan na gama ramuwar bacci, gidan shiru, sai Amira kaɗai a zaune a falo tana sana'arta ta kallon Indian series. Yan biyu kuma suna gidan Dada an kai su yaye. Kusan sati 2 kenan ba a dawo da su ba. Ta ɗago tana murmushi tana kallo na, sannan ta ce, "Sannu anti, sai yanzu kika tashi?" "Yawa Amira, sannu da gida. Me kuka rage? Yunwa nake ji wallahi." Na faɗi ina zama a gefenta. "Na dai fere miki dankali, bari na soya," ta faɗi tana miƙewa. Mintuna kaɗan ta soyo dankalin har da ƙwai ta kawo min. Na sa ta haɗo min shayi na zauna na fara ci. "Ai dole ki sha baccin gajiya anti, irin wannan gurza da kika sha a hannun yaya jiya? Kai, gaskiya anti dole ki shirya ni in zan yi aure. Yadda ni ma zan rikita shi ya riƙa sambatu irin na yaya." Kwarewa ne da shayin da na kurɓa, tsabar rikita da jin maganganunta. Ta yi sauri ta miƙo min ruwa tana yi min sannu. Kallanta kawai na riƙa yi, zuciya tana lugudan duka. A raina ina ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da gaske Amira ta ji mu'amalar mu da Bashir? Tun yaushe hakan ya fara? Sannan ita kaɗai ce ko har sauran yaran mu duka suna ji? Tambayoyin da na dinga yi wa kaina kenan da na rasa mai bani amsa su. Tabbas wannan dalilin shine sila rainin da Amira ta yi min, har ma da Bashir ɗin kansa. Ashe abin za take kallon mu. Amma ta ina ko ta ya ta ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin da ta yi na daina tarin ba tare da damuwa ko tunanin komai ba, ta ci gaba da cewa, "Wallahi anti kun rufe mun baki Amira." Na faɗa cikin tsananin ɓacin ran da fuskata da muryata suka nuna. Kafin na ci gaba da cewa, "Ashe baki da hankali ban sani ba. Saboda tsabar rashin mutunci da rashin kunya har ki tsaya kina maimaita waɗannan maganganun a gabana? Sa'ar ki na zama? Wallahi sai na yi mugun saɓa miki." Na ƙarasa ina huci bayan da na ture kayan abincin daga gabana, don komai ya fice daga raina. Ita kuwa sum sum sun ta tashi daga gurin ta shige ɗakin su. Wannan abin kunya har ina. Tabbas Bashir irin mazan nan ne da ba sa iya rufe bakinsa a lokacin mu'amala aure, amma ban ɗauki ihun nasa har ya karaɗe gida da Amira za ta iya jiyowa ba, musamman idan ka duba tazarar da ke tsakanin ɗakinsa Da inda nasa ɗakin yake. Da ma dai ɗakina ne, ana iya jiyo duk motsin da ake yi a ɗakin Bashir. Haka na wuce cikin rashin sukunin zuciya, don tuni Amira ta fice daga gidan ta tafi gidan Adda. Ina nan sukuku har yara suka taso daga makaranta, su kansu sai da suka gane bana jin daɗi. Da magariba muna kicin da Amna, ina girki tana ɗan taya ni da wasu abubuwa. Tuntuni nake saƙa a zuciyata na tuntuɓe ta da dabara na ji ko su ma suna jin wani abu. Amma ina ta fargaba amsa da zan samu, tunda dai ɗaki ɗaya suke kwana. Mai nauyin bacci ma ta ji, bare ita da san bata da nauyin bacci. Amma kuma ya zama dole na tambaye ta ko dan na san matakin da zan ɗauka saboda tarbiyyar su. Ina ta haƙilo a kai, kan na je tafka nake ta baya tana warwarewa. Wandon bala ne na ce, "Amna, ne kuwa jiya kin ji wani motsi ko maganganu a gidan nan da daddare?" Sai da ta ɗago daga yankan albasan da take sannan ta ce, "Motsi kuma mami? Gaskiya ni ban ji komai ba. In ban da karatu da kika kunna a MP. Gurin ƙarfe 3 ma da na tashi zan yi fitsari shine na ji ya mutu. Na fito na duba na ga ashe caji ne ya ƙare. Na jona. Kuma ni dai ban ji motsin komai ba wallahi." Ajiya zuciya na sauke mai ƙarfi kafin na sake cewa, ni kuwa sai na riƙa jin magana kamar ana hayaniya da daddare. Ba ma iya jiya ba. Duk sanda abin ku yake gari ina ji ta wundan ɗakinsa. Kuma da na tambayi Amira ma sai ta ce mu ita ma tana ji. To ma me kila daga gidan su Faisal ne. Wato maƙotanmu ta gefen da ɗakin Bashir yake. Kin san suna da yawa. Kuma Raliya ta ce suna kaiwa har ƙarfe 3 wata rana ba su bacci ba suna kallo, musamman weekend. Anta Amira kuma dama a ɗakin ki take kwana, ita ma kin ga za ta rinƙa ji. A ɗaki na take kwana kuma? Na tambayi Amna da mamaki. Sai ta ɗaga kai alama da gaske ta ce, "Eh mana mami, ba ke kika ce ta dinga kwana a can ba duk sanda Abi yake gari? Wai kin ce idan ana barin ɗaki babu kowa aljanu suna kwana a ciki. Shi yasa duk sanda zaki kwana a ɗakin Abi, to ita kuma a ɗakin ki take kwana, sai da asuba take dawowa nan." Lallai watan can abu ta kaza Amira ya kama, na raya a zuciyata. Ban taɓa sanin ‘yar iska yarinya bace mara mutunci sai yau. Dama ɗaki na take zuwa ta kwanta ta yi mana laɓa kenan saboda ta ji abin da muke? Tabbas ko a yau ba gobe ba sai ta bar min gidan wallahi. Muna cin abinci ta shigo gidan saɗaf saɗaf kamar munafuka. Sai ta yi tiris da gani na a zaune. Dan na san hashashenta ina ɗaki. Saboda idan na idar da sallah sai na yi shafa'i da wuturi na ɗan yi lazumi kafin nake fitowa falo. Yau ɗin kuma da magariban nan period ya zo min. Kallanta ne daga sama har ƙasa, a fili na ce, "Kan uban nan." Na miƙe tsaye sosai na ƙare mata kallo. Kayana ne a jikinta. Wata atamfa ce falle biyu na siya saboda kyan da ta min, aka min fitted straight gown. Ɗinkin ya ƙi shiga ta saboda ya matse ni. Tunda ta gani take nacin na bar mata ita, ni kuma na ƙi saboda ina son atamfan. Kuma na nema tsaf an rasa samun wata. Sai plain ɗin yadi tela ya ce zai siya sai ya gyara min ita. Shine ta je ta ɗauka ban sani ba. Dan da za ta fita ma hijab ta saka har ƙasa, ban ga kayan jikinta ba. Irin kallon da nake jifanta da shi yasa ta ƙaraso tana faɗin, "Dan girman Allah mami ki yi haƙuri. Wallahi dan Allah." Tas na kwashe ta da mari. Kafin na nuna mata ƙofar ɗakin su cikin kaushin murya na ce, "Minti 10 na baki ki shiga ki cire kayanki kuma ki tattara ya naki ya naki ki wuce gida yanzun nan, dan ba zan sake zama da ke ba tunda baki da tarbiyya." Ta saka min kuka tana tambaya ta wai me ta min, dan Allah na yi haƙuri. Na sake jaddada mata wallahi sai ta bar gidan nan a yau. Tunda har ta iya mana laɓe, wata rana ai leƙe za ta yi mana in ba a yi sa'a ba. Haka ta tattara a daren ta wuce gida, tana fita muka kulle gida, na kuma kashe wayata, dan na tabbatar idan Adda ta biyo sahu ba, to kuwa za ta kira waya. Washe gari kuwa ƙarfe 7:30 a gidan ta yi wa Adda. Mun fito zan kai yara makaranta na ji ana dukan gate. Musbahu yaron shago na ya je ya buɗe, sai ga ta kamar an wullo ta. Ta hau tijara da ɗiban albarka akan me zan koran mata ya, ita da gidan ɗan uwanta. Ga ta nan ai a gabanta ki tambaye ta. Me ta min? Na faɗa ina kunna mota. Ina ji tana ta zuba rashin daraja, na yi mata banza, na zuba yara a mota. Ni dai zan fita na ji tana cewa, "Wallahi baki isa ba Asma'u. Baki isa ki ce ke kaɗai zaki mallake Bashir da dukiyarsa ba. Sai Amira ta dawo cikin gidan nan, kuma a lokacin baki isa ki kore ta ba." Ni dai na juya na fice na batta a tsaye tana ta kumfar baki. Dariya ma ta bani, wai na mallake Bashir da dukiyarsa. Na yi me da su? Su kuɗi suka dama, da har suke ganin ya tara wata tsiya. Ni har yanzu ina masa kallon Bashir ɗin da na sani ne tun ba shi da komai. Idan ma ba haka ba, babu wanda ya taya na shan wahalarsa a cikinsu. In ma na ce zan mallake shi ne kaɗai ai ban yi laifi ba. Sai bayan da na kai yara na da sannan na kunna wayata. Kiran Dada ne ya fara shigowa, na ɗaga na gaishe ta. Daga yadda ta amsa na san labari ya isar mata kenan. "Akan me zaki kori Amira daga gidan Bashir Ma'u?" Ta faɗi bayan da muka gaisa. Lallai, wato gidan Bashir. Tana gaya min ba gidana ba ne kenan. Na yi murmushi, Babu kunya tiryan tiryan na karanta mata abin da ya faru da duk abin da Amiran ta faɗa min da ma sauran abubuwan da take yi a cikin gidan. Tsaf sai da na tsara mata su. Sai da ta yi jim da na tabbatar na kunya ne kafin ta ce, to ai ko ma menene, bai kamata a ce kin kore ta haka ba. Sai ki ja mata kunne ko ki kawo mana ƙararta sai mu tsawatar mata. Yanzu dai sai ku yi haƙuri ta dawo ku ci gaba da zama. Allah kiyaye gaba. Wallahi da ba zan sake zama da Amira a gidan nan ba. Ta koma gidansu. Idan auren ta tashi ba zan fasa mata duk abin da idan a hannuna take zan mata ba. Amma fa ba dai gidan nan ba. Na faɗi kai tsaye dan ganin ana nema a mun fin ƙarfi. Ita bata ga illa abin da ta yi ba kenan har ake cewa ne haƙuri ta dawo, to kuwa ba za ta sabu ba. Muna gama waya na kira Bashir na kora masa jawabi. Dan tun a daren jiya nake faman neman wayarsa ban samu ba, sai text message na bar masa. Yanzu ko yana amsa na kora masa abin da yasa nace ta tafin. Zuwan Adda har ma da wayar da muka yi da Dada. Wallahi ba zan sake zama da yarinya nan ba, kama gaya musu. Dama ake kika gayyato ta gidan tun farko, ni me yana a ciki? Bashir ya faɗa. Ban san dai ya suka karke ba da batun Amira, kwanaki kaɗan tsakani ya tada magana komawar mu Lagos. Dan ya sami gida babba da zai wadace mu. Na yi zaton za a samu maslaha da su Dada saboda kes ɗin Amira da muka yi, amma sai na ji shiru. Haka muka fara shirye-shiryen dan a lokacin ana tattam ne, har yara sun fara shirin jarabawa. Daga sun gama za mu tafi, sai a saka su a sabuwar makaranta su koma sabon section. Lokacin da za mu tafi gida gida na bi, duna yau kowa sallama. Har gidan Adda na je muka rabu faran-faran. Tana cewa sai sun zo, dan tana son zuwa Lagos. Idan muka nutsu za ta zo ta yi mana sati. Har bakin ruwa sai an kai ta, na ce Allah ya nuna mana. Ta haɗa mana tsaraba, kayan ƙamshi da su daddawa har ma da man shanu. Ga dambun nama da taiwa Jafar dan shine mutuminta. Haka muka tattara muka koma Iko. Gidan da Bashir ya samu babban gida ne mai kyau. Yana cikin rukunin gidajen manyan ma'aikatansu. Flat ne mai ɗauke da manyan ɗakuna guda biyu, sai madaidaita su ma biyu. Kowanne kuma da ban ɗaki a cikinsa. Ga ƙaton falo da gurin dining, kitchen, store. Sannan ta bayan gidan da akwai babban fili da aka yi wa shuke-shuke, daga gefe kuma aka yi garden. Gida dai masha Allah, kuma Bashir ya saka komai na buƙata a ciki. Sai da ne da gaske kafin na iya daurewa kewar gida na saba da garin. Dan ma na yi sa'ar makociya da take matar Oga Bashir ce, Anta Halima, mutuniyar kirki. Ita ta ƙara wayar min kai da zama Legas, na gane kan kasuwa. Ya zama ina sarar kaya ina tura su ko ina kake so a faɗin Najeriya. Kamar wasa na ga tallan ɗaukar ma'aikata na wani kamfani da suke hada-hadar ma'adanan ƙasa a nan Legas. A lokacin na cewa Bashir zan cike, ya kuma bani goyon baya. Na nemi aiki cikin ikon Allah sai kuwa na samu. Saka ɗauke ni a matsayin mai musu tallace-tallace. Na kama aiki ba daɗewa, wata rana kwatsam muka samu bakuncin Adda, Dada har ma da Amira. Sosai muka ji daɗin zuwansu, dan baka gane daɗin gida sai ran da kai nesa da ‘yan uwanka. Kwanan su 4, Adda da Dada suka juya, aka bar Amira da a lokacin wai an sa ranar aurenta da wani yaro Bashir shi ma sunansa, na abokin abbansu. Bayan sallah azumi da sati ɗaya za a yi auren. Dalilin kawo ta kuwa saboda a cewar su na koya mata 'yan abubuwan da ya kamata ta iya. Na yi dariya kuwa, na ce da abin da bata koya ba a kusan zaman shekara 10 da muka yi tare, ba na jin za ta iya shi a watanni 2 kacal. Haka dai suka tafi suka bar mu. Na kuwa dage tsakanina da Allah ina ɗora yarinyar nan akan hanya ta hanyar nusa da ita komai. Dan da ta zo sau ɗaya saurayin nata Bashir ya zo, da yake a nan Lagos ɗin shi ma yake da zama. Ni dai a yadda na ga yana ɗari-ɗari da ita, bayan ya tafi na kasa shiru, sai da na yi mata magana. Na ce wai ni Amira, haɗa ku aka yi da Bashir ne? A'a, me kika gani anti? Gani ne ya ƙi sakewa ɗazu da ya zo, musamman tun da baban Ali ya dawo. Jikinsa fa har rawa ya riƙa yi. Ta yi dariya ta ce haka fa yake anti, ni wallahi har tunanin yadda za mu zauna da shi ma nake. Ni da nake son na samu namiji mu sha soyayya irin taku da yaya, shi yasa fa na samo mai irin sunan nasa ma. Ni dai ki taimaka min anti ki koya min duk irin abubuwan da kike yi, ni ma na zama star. Take na haɗe rai, dan na fuskanci Amira dai sai gyaran Allah. Sauƙinta dai za a mata aure, ta je ta ƙara ta in huta. Haka muka ci gaba da zama, yana koya mata duk wasu abubuwa da ya kamata a ce macen da ta san kanta ta iya su. Bilhaƙi nake ba ta sirrika da kuma gyara, kamar yadda zan wa ƙanwata ciki ɗaya. Kafin cika wata ɗaya kuwa ta fara hawa saiti, da yake ita ma ta saka kanta. Hatta girki yanzu tana ƙoƙari sosai. Dama abin nata har da ƙiuya da ƙyashi su suke hana ta ta yi a lokacin baya. Yanzu da yake a rajin kanta ne, wani lokacin kafin ma na taso daga aiki, ta gama mana abinci. Gyaran gida ne dai sai a slow. Za ta ci kwalliya, amma gurin da za ta zauna ne bai dame ta ba. Tsakaninta da Bashir kuwa, ba na ce komai ba, dan daga gaisuwa wata magana ba ta ƙara haɗa su. Idan yana zaune ma ba ta fitowa, tana ɗaki tana chatting, wanda ya zama mata ɗabi'a yanzu. Daga ita har Bashir. Dan shi ma yanzu muna zaune buni buni yana da na da na a waya. Wani lokacin kuma sai na ga ya zauna ya yi shiru kawai, kamar akwai abin da yake damunsa. Dan in ban yi ƙarya ba, sai na ce har ma maye. Amma sai na ta'allaka hakan ƙila da yanayin aiki ne. A A haka muka shiga watan azumi wanda ya rage saura sati 5 bikin Amira kenan. Ranar da aka kai azumi na uku bayan an sha ruwa, Hada ta kiran take gaya min sun je ganin gidan Amira. Gidan yar taki yayi kyau ma'u, sai ma kin gani. Ɗaki uku mijin ya bata da falo. Sai kun yunkuro fa, dan kin san gidan kishiya, dole ne sai kin gwangwaje yar taki. Gidan kishiya kuma a da, dama Bashir din ya taɓa aure ne? Na faɗi da mamakin maganarta. Sai ta shiga yin ina tana faɗin, au, fatala nake so na ce miki. Gidansu ɗaya da matar wansa. Wannan kishin ai ya fi na kishiyoyi zafi. Zan sa a turo miki da kuɗaɗen da babanta ya bayar a siyi gado da na guri na, sai a mata kayan kicin, tunda ai ke ce uwarta. Haka ne kuwa, to Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin, ba damuwa. A turo ɗin, kin san dama kaya a nan sun fi kyau kuma sun fi sauƙi, sai mu siya a kawo kawai. Daga haka muka yi sallama. Allah a raina na ji daɗin karamcin da aka min, aka ɗora ni akan harkar bikin. Haka na tasa Bashir da nacin sai ya siya mata gado ɗaya, sai a haɗa da na gurin babanta biyu kenan. Ɗaki ɗayan in mijin ya so sai ya gyara abinsa. Amma Bashir ya dage akan shi ba zai siya ba, ba shi da kuɗi, saboda a sanan ginin gida yake. Ya rushe gidanmu na Gombe, ya sayi filin kusa da mu an ƙara ana mana sabon gini. Kuma daga yanayin filan ɗin na san dole zai ci kuɗi. Da na takura shi daga ƙarshe ce 100,000 ya niyya ba da gudunmawa. Na ce sun yi kaɗan, gadon nan fa dole shi zai siya mata. Haka dai ya haƙura daga ƙarshe yadda ya ce na ranta masa kuɗin. Muka siya mata gado mai kyau, ɗan Dubai. A sannan ma 400,000 muka siye shi. Irin na da na siya na canza da na ɗakina, na mayar da na ciki ɗakin sa Amna. Hidimar da ne ta kayan auren Amira ko bikin Farida nake yi sai haka. Dan wallahi ba zan iya lissafa nawa na kashe mata ba a kayan kicin. Anta Halima har faɗa ta rinƙa min. Ta ce dangin miji nake wa wannan hidimar? A maimakon na yi masa gwaninta, ƙarshe baki zan janyo wa kaina, su ce da kuɗin ɗan uwansu nake wadaƙa. Amma na toshe kunnuwana. Haka na tattara kayan katakaf aka kwasa a mota aka kai Gombe. Sannan muka ci gaba da gyaran amarya da kuma shirin biki. Dan har ɗinkunan ta dinna aka kawo mata. Na ba sabon telan da na yi mata ɗinkuna ɗaukar magana, biki kawai muke jira. Ran da aka kai azumi na 22, Bashir ya zo mana da albishir ɗin ya biya mana umara ni da yara gaba ɗaya, kuma wai a gobe za mu tashi. Abin ne da kamar ba zai yiwu ba, shi yasa bai gaya mun ba. Sai yau da safe sannan kuma ya kammala. Na yi murna kamar ba ni ba. Murna zan tafi umara tare da yarana, abin da na daɗe ina mafarkin yi. Inda na ji rashin daɗi kuma ba tare da Bashir za mu tafi ba, duk da sati 2 za mu yi. Da kiran tare da bikin Amira, ila ranar da aka gama za mu dawo. Haka muka tashi muka haɗa kaya a daren nan, dan ma tashi mu ba na safe ba ne. Ta waya na kira gida muka yi sallama, washe gari tun safe Amira ta fara tafiya Gombe. Har da kukanta, wai bana nan za a yi biki. Gaskiya za ta je ta ce wa Sa'ad da a ƙara sati, sai na dawo. Haka ne ta rarrashinta ta tafi. Mun samu delay na jirgi, da haka sai ƙarfe 7 na magariba, sannan mu ma muka tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Muka bar Bashir shi kaɗai yana ta ɗaga mana hannu. Mun sauka a ƙasar Madina lafiya lau. Sosai na kama ibada, don ko kusa ban bari hidimar yara ta hana ni riba ta 10 ƙarshe da muka shiga ba. Kwanan mu 5 muka tafi Makka, muka ɗauki niyyar umaran mu. Bayan mun sauka na ma a kullum ina masallaci ina ibaduna. Kwanan mu 2 aka sallace. Ban yi sanya ba na da kufa sosai ina ta kaiwa Allah kokina. Addu'a ta da akan iyayena, yarana da mijina tare da sauran al'umma musulmai baki ɗaya. Ranar Juma'a da ta kama Lahadi za mu dawo Najeriya da yamma. Mun fita kasuwa da yara, wayata da ke cikin jakata ta riƙa ringin. Sai da muka shiga shagon na ce wasu Amna su zagaya su ɗauki abubuwan da suke so, kafin na ɗauko waya na duba. Rahama ce, amarya Amiru. Da mamaki nake kallon tarin miss calls ɗinta. Sai na fara ƙoƙarin kiranta, don tabbas na san ba lafiya ba irin wannan kira na yasa a korin gimbi ta amsa wayar. Mama Aliyu, wani irin labari na ji? Don Allah ki ce min ba gaskiya ba ne. Ta faɗi ba tare da ta bari ko gaisa mun yi ba. Sai na ji gabana ya faɗi. Dama dauriya nake, a kwanakin nan kullum cikin faɗuwar gaba nake da ƙuncin zuciya. Na rasa me yake damuna. Shi yasa ko da yaushe ina cikin harami ina sallah ko karatun Qur'ani. Su kaɗai suke sanyaya min zuciya. Na kuma fawwala wa Allah ya iya min koma menene yake tunkaro ni. Dan a dasan da na ji irin wannan yanayin, to tabbas wani mummunan abu ne yake shirin samuna. Tarƙa shi. Wai ba dai Bashir tura Asma'u Saudiya yayi ba, shi kuma ya auri Amira. Kai? Abu sai ka ce wasan yara? To a cikin shi da iyayen nasa, wane ne ya fi wauta? Anya sa Asma'u ta wa yarinya sayayya bayan za su aura mata mijinta? Lallai wannan kwada ya kai ƙarshen cin amana. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.